Mu yi magana akan laifin forgery. Wato forgery wani laifi ne na altering ko kai signature a wani guri da ba kai ne kake da hakkin yin signing ɗinsa ba, ko ka ƙirƙiri wata takarda wanda ta ƙarya ne, ta bogi, wato takardan bogi ko signature na bogi ko wani abu dai da ya shafi document wanda a zahiri babu, ko kuma an saka wani abu da babu shi a ciki, wadda kake so wani ya yarda da shi ya sai wani abu, ko wani ya rasa wani abu, ko dai wani abu da zai iya janyo mutum ya wata asara, ko kuma dai a yadda da kai a sai wani abu a gunka, ko kuma wato misali kamar mutum ya kawo wata takarda ta bogi ta fili ya sayar maka da fili, ko kuma ya kawo takarda ta bogi ta wani mashin ko mota ko wani abu ya sayar maka da shi wanda babu, ko kuma wani takarda na gwamnati da sa hannun gwamnati da wasu abubuwa dai da a zahirin gaskiya ba gaskiya ba ne, kawai ya yi forging ɗinsa ne. To wannan laifi babba ne da zai iya kai mutum a rufe shi na tsawon shekara 14 a gidan yari ko ƙasa da haka. Sannan kuma ga waɗanda suka yi amfani da wani signature ko stamp ko seal na gwamnati, suka yi wannan signature suka sa ka yadda da wani abu ko ka ba da wani abu, so wannan kuma su hukuncin nasu ma zai iya kai su a rufe su har su zaman dindindin a gidan yari. Saboda haka kun ga kenan laifin da forgery laifi ne babba wanda zai iya sa ka shiga cikin matsala sosai. Saboda haka mutane, ku guji irin wannan laifi. Indai an kama ka da shi, an tabbatar da kai da an tabbatar da wannan laifi ka aikata shi, zaka iya shiga damuwa. Saboda haka mu guji wannan abu. Sunana Barista Bashir. Ga wanda suke so su zurfafa wannan ilimi nasu kuma suna samun wannan ilimi akai akai a WhatsApp group ɗina. Na buɗe WhatsApp group wanda duk wanda yake so ya jona 2000 ne, 2000, zai mun magana ta wannan number, sai a sa shi a wannan group ɗin bayan ya yi rijista. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.